الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara ƙaddara mana kasancewa a cikin wannan rana ta Asabar, inda muke zuwa wannan masallaci muna haɗuwa domin karanta ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala tare da bayanin ma'anoninsu bisa tafarkin magabata, sannan kuma da tarjama zuwa ga harshen Hausa domin fa'idantar 'yan uwa. Yau muna 15 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443. Wannan ya dace da 16 ga watan April, miladiyya shekara ta 2022. Wannan ya nuna cewa wannan wata mun raba shi daidai yanzu, ko da za a yi 30 daidai. Da haka sai mu ƙara zage dantse, mu ɗaura ɗamara domin abin da ya kuɓuce mana can baya mu ga cewa mun cika shi. In ma dai can baya muna jin cewa mun yi ƙoƙari, to yanzu sai mu ƙara. Domin wata ne wanda ake so a ribace shi, ya kasance dukkanin matsalolinki na rayuwa, komai wahalarsu, duk da kike ganin cewa suna da wahalhalu, to kawai faɗa ma wanda shi in an faɗa mishi ta ƙare, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 59 a cikin wannan sura mai albarka, wato suratul Yunus. Yau kamar yadda aka karanta, za mu tashi insha Allah aya ta 60. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa ma dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba." Wai menene tsammanin waɗannan da suke ƙirƙira ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala yawan kiyama? Wai halan me suka ɗauki kiyama ne? Ana zancen kiyama ba su gane ba. Don alamun cewa ka gane ma'anar kiyama shine ka yi aiki domin ita. Wa sa'a laha sa'yaha, wato ka yi aiki don lahira, shine ma'anar ka gane akwai kiyama. Wanda an kafa ma timetable na jarabawa misali, aka ce gobe za a jarabawa, sai an kaga gabaki ɗaya ya shagala. Ga timetable an kafa, amma gaba ɗaya rubutun za a yi, jarabar za a yi gobe, bai karanta komai ba. Yanzu wannan koda ya yarda za a jarabawa, ai ba ga alama ba. To kiyama alamun ka san akwai ta shine ka yi aiki domin ita. Ayahsabuna annahu la yu'aqibuhum? Shin suna tsammanin cewa Allah subhanahu Zai musu azaba ba. Shi yasa suke abin da suke yi, suke gafala. La yanbaghi hadha al-husban wala sihhata lahu bi wajhin min al-wujuh. Da haka wannan tsammani na cewa Allah bai musu azaba ba bai kamace su ba, kuma bai da inganci ko misƙal zarratin. Da haka a canza tunani. Sannan Allah subhanahu wataala ya yi ƙarin bayani, thumma aqaba ala in'amillahi bir rahmati. Amma ina karanta sharhin ne saboda na ga wasu suna da littafin da ثم أقب على إنعام الله بالرحمة والفضل على الناس. Sannan Allah ta'ala ya yi ƙarin bayani a bisa ni'imar da shi Allah ya yi ta rahama da falala alan nasi ga mutane, bi irsalin rusuli ilaihim, ta hanyar aiko musu da manzo. Ya ce inna Allah la zu fadlin ala nas, lalle Allah haƙiƙa shi ma'abuci baiwa ne ga mutane, ya musu baiwa iri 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 daban-daban. Bi amwalihim, ya musu baiwa ta dukiya, ya zan in kana da buƙata kawai sai ka sayi abin da ka saya, in ana bin ka baki sai ka biya. Idan kina shirye-shiryen wanke da yake kawai sai ki ga komai ke saya. A sayar zakka a ba mutane, in ana jin yunwa a ci abinci, in ana ba sutura a saya ɗinka, duk wannan falala ce, ya kamata kuma a gode mata. Wal in'ami alaihim bil aqli, sannan kuma Allah subhanahu wataala yabba mutane ni'ima ta hankali. Ita wannan ni'ima wato ya ba kowa ita, ya ba mutane maza da mata, yara da manya, da musulmi da kafiri, kowa an ba shi wannan ni'imar da dabbobi ba su da ita. Da haka wannan ni'ima ta hankali ni'ima ce babba wadda ya kamata lalle ga musulmi ya yi tattalinta, ya alkinta ta ta hanyar aikata abin da zai inganta maka hankalin, da kuma guje ma duk abin da zai gusar da wannan ni'ima ta hankali. A daina shaye-shaye. Shaye-shaye tabbas yana gusar da hankali. Mun sha gani, ba mu san iyakan mahaukatan da sun ka haukace ba sanadiyar shaye-shaye. Sannan kuma a daina cinikin ƙwaya, a daina safarar ƙwaya, saboda koda baka sha ba, to ba shakka masu haukacewa sanadiyar suna da yawan gaske. Wannan ni'ima ta hankali, yan uwa, wallahi ni'ima ce babba, tana daga cikin manyan-manyan ni'imomi na addini. Abinda kawai aka bata shine ni'ima ta Islam, musulunci. Bi irsali na wa inzali kutubi, da kuma sabkar da littattafai, kuma ni'ima ce. Inda Allah ya so sai bar mu haka nan saka ga hankalinka, ga kuma shari'arka. Qur'ani ya zo ya bayyana dukkanin abin da rayuwarka take buƙata. Qur'ani ya zo ya bayyana maka wanda ya cancanta a masa bauta. Ya zo ya bayyana maka hukunce-hukuncen auratayya. Ya zo ya bayyana maka hukunce-hukuncen cinikayya. Ya bayyana muku hukunce-hukunce na zamantakewa tsakanin miji da mata, uba da ɗansa, uwa da 'ya'yanta, wato shugabanni da mabiyansu, duk ba abin da ƙur'ani bai bayyana. Bayan haka, fa bayyana lahum al-asrar allati la tastaqillu al-uqul bi idrakiha. To a cikin littattafai akwai wasu sirrikan da hankali Bai iya gano su shi kadai. Misali, hankali bai iya gano abinda bai taɓa aukuwa ba gaban wani, gaban idon wani. Ran kiyama akwai wuta ko babu? Akwai aljanna ko babu? Akwai siraɗi, akwai mala'iku, akwai azabar kabari, akwai ni'imar kabari. Bari in tambaye ku don Allah, waɗannan abubuwan da lissafa yanzu, akwai wanda taɓa ganin su da idon shi? To tunda babu, kenan ashe hankali bai iya gano su. Ta yi hankali muka iya gano cewa akwai waɗannan abubuwa shine ta hanyar saukar da littattafai. Ƙur'ani ya zo sai ce mana akwai su. Mu dama nan ne ake iya jarraba imani fa. Wanda ya yarda akwai, to yanzu an mun jarabawa kuma ya ci. Wanda bai yarda akwai ba, to wannan an mun jarabawa ya faɗi. Ai idan ka sai sai ka gani sannan ka yi imani, to imani da bai da ko amfani. Wannan misali ne na a ce yau ana maka jarabawa gobe, amma gaba ɗaya sai an kawo dukkanin tambayar da ya maka gobe, sai an baka ita yau iri iri ka ganta, ka rubuce ka shanye, an ka shiga aji ka rubuce. Da Allah wa jarabawa ce? Ba jarabawa ba ce. Ta haka dama aljanna ta masu imani da gaibi ce. To littattafai sun zo sun bayyana mana abin da shi hankali shi kaɗai bai iya ganowa. Kaga kenan kai musulmi kana da ni'imomi daban-daban wanda suka wuce ni'imomin kafiri. Shi kafiri akwai ni'ima gare shi ta hankali shi kaɗai, kai kuma akwai ni'ima guda biyu gare ka, ga hankali ga kuma ilimin sanin shari'a. To Allah ya sa mu gane. Sai ce allati la tastaqillu uqul bi idrakiha wa arshadahum ila ma yahummuhum min umur al-ma'ash. Ni'ima ta gaba, Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya shiryar da 'yan adam, mutane, zuwa ga abin da yake damunsu na al'amuran rayuwa. Sai ka ji in ka ji yunwa, ba sai an saukar dan maka da aya ko hadisi ba cewa ka je ka nemi abinci, za ka je ka nema. Wannan shine, wannan shari'a ce ba ta Alƙur'ani ba ce kai tsaye, shari'a ce ta hankali da Allah cusa maka cewa shi ne ka ji yunwa ana nufin za ka buƙaci abinci. Sai shi kuma Ƙur'ani sai ya bayyana maka kalar abincin da ake so ba na haram. An gane? Sannan kuma ya shirya da kai zuwa ga cewa akwai buƙatar a yi ma wancan aure misali don ta girma, ko akwai buƙatar a yi ma wani aure ya balaga. Sai Ƙur'ani ya shigo shi kuma ya tsara maka yadda ya kamata a yi wannan auratayya, kuma ya cusa maka son ka rufe al'aurarka, cewa ba daidai bane a ce kana yawo cikin gari al'aurarka waje. Don haka duk yadda ka ga tana yawo tsirara, wani jikin sashen jikinta waje, ko misali in sallah ta kama ko wani biki, a kawo wasu kaya a saka share-share, a kawo ɗan gyale a yafa wuyanta waje, wataƙila ma har da sashen ƙirjinta kana gani waje. Wannan ina ga muku yan uwa mata, wallahi koyi ne da dabbobi. In ba ku labari, da Allah cikin kuwa taɓa ganin tinkiya da wando? Ko taɓa gani? Wa taɓa ganin tinkiya da riga? Wa taɓa ganin akuya da wando? Kun kuma sa akuya ɗan bindi magani ta wanda ya ma lankwashe. Tun kuwa taɓa ganin da siket? To bai lokacin da sai Allah ta'ala ban matake da dabbobi, sai saka miki cewa a rufe jiki, ba don komai ba saboda a bambanta tsakanin mutane da dabbobi. Amma lokacin da ke ki zaɓi waɗanda kayan da ke zaɓi su sun miki yawa, ki cire.
Ki sa 'yan shirye-shirye ana ganin wayanki, kin sa sarƙa, kina ta kina kwas kwas, kina lankwashe lankwashe kamar ki faɗi. To wannan ya nuna cewa ke fi son ki kamar dabba. Gashi yanzu na tambaye ku, ba wanda yake son ya yi kamar dabba. Shi ya nuna wanga hankali da Allah ta'ala ya baki don ki bambanta dabbobi, hankali ke naki ragagge ne. Ki iya tunawa baiwar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya baki wasu halittu waɗanda bai ba namiji ba. Manya-manya waɗannan halittu na waje na fili, akwai dai ƙirji wanda Allah ta'ala ya ba mata shi, akwai kuma gadon bayanta. Wannan sassan halitta guda biyu da Allah ta'ala ya ba ku, saurara ku jiya. Wato asali Allah ta'ala ya bayar da su ne gare ku saboda ‘ya'yanku da za ku haifa. Ku ba da hankalinku. Shi wannan gadon bayan ki ke ganin cewa duk lokacin da kike ƙara shekaru, musamman daga shekara matsin 10 zuwa sha wani abu, har abin da ya kai har wajen kusan 40, mace tana ƙara girma, tana bunƙasa, gadon bayan tana ƙara buɗewa. Ba wajen wani abu ba ne, saboda shi ɗan da za ki ɗauki cikin shi ya samu ya zauna yadda ya kamata, in ki zo haihuwa ba ki wahala. Don wannan ne. Sannan ƙirjinku da kuke kuri da shi kuna hankarar gaba, shi ba wannan Allah ta'ala ya ba ku shi ne saboda shirin shi inda za a haifa, an yi haihu, an haife shi, in ya taho a bashi wannan nono sai ya sha. To amma kuma a ɗaya hannun sai Allah ta'ala ya saka sha'awar waɗannan abubuwa zuwa ga ɗa namiji. Namiji kuma yana sha'awar wannan gadon baya na mace ya gan shi, yana sha'awar wannan ƙirji na mace ya gan shi. To sai Allah ta'ala kuma ya saukar da ayoyi na hijabi cewa ku rufe wannan wurare, saboda kada wancan wanda an kai abun ba don shi ba ga asali ya gani wani abu ɓarna ya shiga tsakanin. Ana gane ko? Idan haka lokacin da ke kuma kice ke ba ki rufewa, kuma ke buƙaci ki kama da dabba. Allah shi da mu. Irin waɗannan bayanai da muke yi su ne bayanai da shari'a take kunshe da su cikin dukkanin wani hukunci da Allah ta'ala ya saukar. Jiya da Allah ta'ala ya ce rufe al'aurarki, ki saka hijabi, ba ana nufin takurawa ba ce. Kar ku yadda da ruɗu na zamani da kalle-kallen da kuke ana koya muku tarbiyya mara kyau da sauransu da sauransu. Allah ya shirya da mu. Allah ya shirya da 'ya'yanmu. Allah ya kama mana wajen tarbiyyar zuri'a. Allah subhanahu wata'ala ce duk waɗanda bayanai da ake yi, walakinna aktharahum la yashkurun, sai dai mafi yawan su mutane ba sa godewa. Ganin suke abin takurawa ce, ganin suke abin wahalsuwa ce, tawaye yanci ne. Ba haka ba ne yawa. Ba su gode waɗannan ni'imomi masu girma, ballantana wato su iya juya tunaninsu zuwa gare su. To Allah ta'ala ya sa mu gani. Ci gaba.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال، ولا يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma takunu fi sha'ani, Za ka kasance ba cikin wani sha'ani, ya kai Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wani motsi da za ka yi, duk wani aiki da za ka yi, duk wani sha'ani da za ka shiga cikin shi, to ba za ka yi shi ba. Wa ma tatlu minhu, kuma ba za ka karanta wani abu ba na Alqur'ani, anzalahu alayka, wannan aka sabkar maka. Wala ta'maluna min amalin, wato ana magana da annabi, sai kuma aka dawo ana magana da shi da kuma al'ummarsa, ta ba za ku aikata wani aiki ba, min amalin, na wani aiki, illa kunna alaikum shuhuda, face muna nan halarce gare ku, ruqaba'a, muna nan muna tsaron ku. Duk abin zaki ko ke kulle ƙofa sau dubu, to Allah subhanahu wata'ala yana kallon ki, yana ganin abin da zaki. Sa'ad da ki laɓe kina cutar kanki, Allah ya ganki. Sa'ad da ki bi dare ki tafi gidan boka, ba wanda ya ganki, amma dai Allah ya ganki. Sa'ad da ki laɓe kina satar kayan mijinki, Allah ta'ala ya ganki. Sa'ad da ki laɓe kina gibar abokin zamanki, Allah ta'ala ya ganki. Sa'ad da ki laɓe kina wasu abubuwa mara kyau, to shi Allah ta'ala ya gane ki. Komi ƙarancin sha'ani, komi yawan shi, in ba wanda ya ganki cikin duniyar nan sai Allah subhanahu wa ta'ala, to shi dai Allah yana kallon ki. Sannan wa ma ya'zubu an rabbika, ka sani babu abin da zai boyuwa daga Ubangijinka, min mithqali dharratin, ko da kusan kusan zarra ne. Ita zarra suna cewa duna wazni, wato wata halitta ce wadda ba ta da ma'auni. Ai duk duniya duk komai ƙarancin nauyin abu akwai ma'auni gare shi. To zarra ba ta da ma'auni. Ya ake gano zarra? Shine akwai wani madubi mai suna microscope. An gane shi ko? Yan boko suna ganin shi an shiga cikin lab wajen practical. Microscope. Shi microscope madubi ne na ganin ƙananan halittu. Wato in kun je asibiti, za ka ga idan kuna jinya, an ka kawo abincin marar lafiya an ka bar shi buɗe, sai ka yi suna ta faɗa, suna faɗa don me an ka bar abinci buɗe. Alhali kuma ke ba ki ga wasu ƙwari cikin abincin da ba, misali ba ki ga wata kura ba, to akwai. Ba ki gane haka sai idan da za a baki wannan madubi mai suna microscope. In an baki shi, da za a aza miki shi ga fuska, kamar misali wannan madubin nawa yanzu nan gaba misali ban ganin komi, amma da a ce microscope ne ki aza shi haka, to za ki yi ƙwari cikin wannan abinci ƙwalo-ƙwalo, suna ta yawo, suna ta yawo, ga sunan baki ko iya ci wannan abinci. Saboda menene? Ƙwari ne masu ƙanƙantar da ido dai wannan kan bai sai gano su ba. Microscope. To ita zarra da Allah ta'ala yake cewa wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin, babu abin da zai koyu daga Ubangijinka ko da kwatankwacin zarra ne, babu. Kenan shi Allah ganin shi kan ma ka kwatanta shi da komai, ganin shi ya daidai da girman shi da kuma ikonsa, yana ganin komai, komai karancinsa. Da haka in mun saurara wannan aya mu yi imani da ita, mu fita da yanka cewa komai ƙarancin aiki da zaka aikata, to shi Allah ya san kana aikata shi. Allah ta'ala ya ce fil ard, a cikin ƙasa, wala fis sama, ko sama, wala asghara min zalika, ko da abin da ya fi wato zarra zama karanci ne, Allah ta'ala ya san shi kuma yana ganin shi. Wala akbara, ko kuma abin da ya fi zarra girma. Kakka ce to ai yanzu abin ya yawa, Allah ta'ala bai ganin wanga abu, yana gani, yana sane. Illa fi kitabin mubin, face wannan abu yana cikin littafin Allah Bayyananne. Wani littafi ne? Shine Allahul Mahfuz, allo tsararre. Wato shi wannan allon ana rubuta maqadirul umur duk tun da lokacin da Allah ta'ala ya halitti, kafin ya halitti duniya, duk abin da zai kasancewa tun farkon duniya har zuwa ƙarshen ta, to akwai shi rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ta'ala ya sa mu gane, ba mu ikon gyara ayyukan mu kafin mu zo gaban shi. Ci gaba.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Wa ba'da dhikri adillatul uluhiyyah wa rububiyyah, bayan da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci dalilai masu nuna cewa shi kaɗai ya kamata a bauta masa, shi kaɗai ya wajaba ya cancanta a bauta masa, wa rububiyya, kuma Allah ta'ala ya ambata mana ni'imomin da shi ya yi zuwa ga bayansa masu nuna lalle ya kamata ne wannan ni'imomi a bauta masa. Haka nan ma wa ba'da an zakara al-adillata ala ithbat nubuwa wa risala, kuma ya ambata mana dalilai masu nuna tabbacin cewa akwai annabta kuma akwai manzanci. Ya zakuru fi ma ya'ti awliya Allah. Cikin waɗannan ayoyi Allah ta'ala zai ambata mana waliyan Allah. Su wane ne waliyai? Ana ta magana kan waliyi, waliyi, waliyi. Wane ne waliyi? Za mu gani Allah da kansa ya bayyana mana waliyi, ya kuma bayyana mana sifofi na waliyi, don kada mu rudu, kada wani mai rudi ya ruɗe mu, kada wani shaidani ya zo ya ruɗe mu. Kuma anna wilaya wa bada'a bi harfi tanbihi, sai Allah ta'ala ya fara da harafi na jawo hankalinmu, liyajliba al-uqula ila darsi, don ya jawo hankulanmu zuwa ga darasin na wilaya. Wa harfu tahqiqin wa tawkidin, kuma ya kawo mana harafi na tabbacin afkuwar abu da kuma ƙarfafa cewa akwai shi. Wannan li ithbati madmunihi, don tabbatar da abin da shi wannan harafin ko kuma wannan darasin yake kunshe da shi. Wa taqdiruhu fi dhihni, wa taqriruhu fi dhihni, haka ya kamata, da kuma tabbatar da shi a cikin ƙwaƙwalwa. Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allahi, lalle su waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Haka suke. Menene ma'anar waliyi? Al-awliya'u jam'u waliyyin, wato masoya jam'i ne na masoyi. Wa huwa diddul aduwi, ana bayani wato shi waliyi kishiyar maƙiyi ne. Da ke cewa ne masoyina ne, wato kina nufin kenan ba maƙiyanki ba ne. Da an ce wani maƙiyina ne, kenan ba masoyina ba ne. To akwai masoya Allah, ya nuna kenan su ba maƙiya Allah ba ne. Fa huwa al-muhibbu wa mahabbatu al-ibadi lillahi ta'atuhu. Ta yaya ake yi a iya gano cewa bayi masoya Allah ne? Ya ake iya gane cewa wani waliyi ne? Shine a same shi yana bauta wa Allah. Mutum in ya ce shi waliyi ne amma kuma bai da aiki dare da rana sai saba mashi, wannan ya faɗi cewa shi waliyi ne amma da baki. Ko ya ce shi waliyi ne amma a same shi ana mishi wasu abubuwa wanda Allah ɗaya kamata a yi shi, ana kai mai goshi ƙasa da sunan girmamawa, ana zuwa yana ba da albarka. Jama'a, wa da albarka? Albarka ta wace? Ta Allah ce ko? To.
To akwai wanda sai ya bada ta in ba Allah ba. To ta za a yi ka zo ka ce in cire hula ka shafa mai albarka? Ina take? Kai kenan ka tsarkake kanka cewa kai mai albarka ne. To me wannan ɗabi'a ko da shi wali ne gare yake, ko in zo wajen shi sai zai bani mulki, ko zai bani wasu abubuwan da zai samu mulki, to ko ya ce shi wali ne ƙarya yake. Don mi shi maimakon ma ya bauta wa Allah, yanzu bautar ma ta Allah yake kwacewa ya zo a yi mishi. Bayan shi wa muhabbatuhu lahum, to ta yaya kuma a gane cewa Allah kuma yana son mutane? Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ka gani? Wato ya kuma su imani cikin ku duk wanda ya yarda daga addininsa, ba shakka Allah ta'ala zai zo da wasu mutane wanda suna son shi, shi ma yana son su. Su wane ne? Su ne sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam. To alamun kuma Allah yana son ka shine ikramuhu iyyahum. A sama Allah ta'ala ya girmama ka. To mu yanzu gaba da duniya muke nan, tabbas alamun cewa shi Allah yana son mu, tun daga tulin ni'imomi nan yayi muna, ga abubuwa da dama yayi muna. Allah subhanahu wataala mai ni'ima ne kuma ya muna, kuma muna gode masa. Allah ya kara mana. Mu kuma Allah ta'ala ya kara ba mu iko mu zama masoyansa, wato mu mai da shi an masoyan mu ta hanyar da bauta masa bauta irin wanda yake so, da kuma guje ma abin da bai so. Shine alama muna son shi. Bari mu ba ku misali wanda kuka fi ganewa game da harkar so da ƙi. Mutum ne ya yi amarya, ya kawo cikin ɗaki sabon zuwa. A can waje kafin a tare ana ta waya, a ta dogo waya awa 1, awa 2, ana ta "I love you, eh, I love you, I miss you", ana ta yi ta waya, waya ba ta yankewa, musamman kafin bayyana WhatsApp da sauran kafafen sada zumunta. Mutum na iya loda ₦1000 sai ya ji an ce mishi kikikiki sannan ya yanke. Ya kawo ga amarya tana cewa wallahi wani na ƙaunar ka, wallahi duk duniya gaba da masu irin ka. An gane? Sai da ta yi ya kawo mata kayan cefane, akwai kashi ciki, akwai shinkafa, akwai komai kawo mata ta gyara. Aka shinkafa da miya, aka kawo dogon farantin nan, shi kuma ya gaito abokan shi, an zauna. Ta gama girki, an je sama nan faranta ɗaukar bisa kai. Suna cikin falo, ta taho daga nesa suna hangenta, tana ta rangwaɗi, tana "I love you my love, I love you my love, I miss you my love." Ta ɗauko tire ƙato, tana zuwa sai ta ce "I love you", ta kifa mai wannan tire ga kanshi. Ga shadda fara tas ta koma ja. Ta ce wallahi ina son ka mai gida, duk son ka ne nake wallahi. Dan Allah tana son shi. Mu ɗauka wannan kuskure ne. Gobe ma ta aikata haka, kuma ta ce mishi "I love you." Jibi ta aikata haka, ta ce "I love you." Allah bai sakin ta. Tambaye ku ne ke bai sakin ta. To yanzu kai ka ce kai masoyin Allah ne, amma duk abin da Allah ke so baka yi, duk abin da yake so baka aikata, duk abin da bai so shi kake aikatawa. Da Allah kuka faɗa cewa kai masoyin Allah ne, muna yadda. Shi baki ai kowa Allah ba baki, kowa Allah ya bashi, amma zuciya fa Allah shine mafi sani. Kuma alamun cewa kana son Allah har a zuci shine ka aikata ayyukanka na fili. Tan ne mu da an mutane masu gani ba mu san zuciyarka ba, za mu iya gane cewa masoyin Allah ne. Amma in zan kana aikata kishiyar abin da Allah ta'ala yake so, shi nuna cewa kai maƙiyin Allah ne. Mu iya gane waliyi. Sai mai sharhi ya ci gaba da cewa fal qurbu wa na'am, shi waliyi shine wanda ya kasancewa makusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fal qurbu minhu innama yakunu Idza kana alqalbu mustaghriqan fi nuri ma'rifatillahi. Kusantar Allah ana gane ta ne idan zuciya tana cike, ta nutsa a cikin hasken sanin Allah ta'ala. Wato, ya ce wani makusantan Allah ne, ba ana nufin gashi gashi ba, jiki da jiki. An gane? A'a, in kai imanin cewa Allah yana tare da kai ta hanyar iliminsa, to wannan zai iya sawar ka kiyaye dokokinsa sau da kafa, sannan ka guje ma duk abin da bai buƙata. To kuma wannan ne ke sawar musamman magabata nagari, mutum bai iya runtse ido ya saɓa ma Allah, saboda kamar yadda ya san mutane suna ganin shi, to fiye da haka ma ya san Allah yana ganin shi. To wannan zai samu mutum ya samu zama waliyi. An gane ko? Kun ji hanyoyin da ake samun wilaya. Bayan shi, fa in ra'a ra'a dala'ila qudratillah. Duk abin da zai gani shi waliyi fa, da zarar idon shi ya buɗe ya ga wani abu, babu abin da zai iya tunawa banda ikon Allah. In ya ga wannan masallaci, zai tunanin cewa kai, amma dai maginan nan ya iya gina. An gane ko? Ya iya gina. To shi yanzu maginin ne abin mamaki ko wanda ya halitta magini? Ka gani? To shi ne ma'ana dala'ila qudratillah. Ai har masallaci akwai mamaki wajen ginin sa. To yanzu wanda ya halicci wanda ya gina masallaci ba kuma ya yake? Tunda inda bai halicci shi ba, ai ba zai gina shi ba. Wa in sami'a sami'a ayatin lahi. Idan ya zai ji wani abu, to zai ji ayoyin Allah ne, ma'ana alamomin ilimin Allah. Yanzu misali, ga waya ta salula, sai in ɗauke ta, sai in kira wanda yake Lagos. Da Allah akwai mamaki ko? Kuma shi ɗin ne, ba ƙarya ba ne ba. Shi ne mai gidan ya tafi Lagos, ya buge mata waya ya ce, "Wance, eh, to Allah ki tafi wajen Ɗanladi, ki anso kuɗin naira 50,000 da na aiko miki." Kuma kina zuwa Ɗanladi ya baki naira 50,000. Da Allah ƙarya ne? Daga sai ne ko? To shi yanzu bai kamata a yi mamakin waya ba? Ya kamata. Bai kamata a yi mamakin wanda ya waya ba? Ya kamata. To shi ko wanda ya halicci wanda ya waya ba? Ba ka mamakin shi? Da haka duk lokacin da kika ɗauki waya kawai ki tasbihi ga Allah, don shi ne abin mamaki yanzu, ba ma wayar ba, ba ma wanda ya halicci, ba ma wanda ya yi wayar ba. Shi ne ma'ana, wa in sami'a sami'a ayatillah. Wa in nataqa nataqa bis sana'i ala Allah. In ma shi wali ba, in ma zai furuci, zaka ji bakin shi ya buɗe yana furta yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ijtahada ijtahada fi ta'atillah. In ma zai yi ƙoƙari, to zai yi ƙoƙari ne ba wajen bagamniya ba, a'a, wajen yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a. An gane ko? Duk abin da zai iya yi, za ka ga ya ci abinci ɗan kaɗan, ya buɗe baki zai sha ruwa, ya akwai lifton ya ɗan sha, ya ɗan sha kunu, sai ya bari haka nan. Ya bari haka ne saboda ya yi ƙoƙari wajen mai sallar tarawih. Misali, wannan bawan Allah ne, bai take cikin shi ta yadda da ƙiza ya ruku'u. Wannan shine waliyin Allah. An gane? Amma in kaga mutum yana ƙoƙari, yana kunzu wajen tafkar rawa ana biki, wanga ba waliyin Allah ba ne. Ko ya ce shi waliyi ne, ƙarya yake, yana gaya muku. Ƙwarai kuwa. Allah ya samu gane. Wala yafturu an dhikrillah. Kuma shi waliyin Allah bai ƙosawa, bai gajiya wajen yi ma Allah ta'ala zikiri ko yaushe.
Ba kun ce masu wancan zikirin ba daidai suke ba ko? Eh, ba daidai suke ba, tunda suna bugun gaba, ana birke da ƙasa, har ana suma wani lokaci. Ba daidai suke ba. To ke kuma wani iri kike yi? A same ki kina tasbihi bukratan wa asila. Akwai azkar na safe, akwai azkar na yamma, akwai azkar na shiga ban ɗaki, akwai na fitowa ban ɗaki, akwai na kwanciya, akwai na farkawa, akwai na fitowa daga gida, akwai na shiga gida, akwai na cin abinci. Ga azkar da yawa waɗanda ba ma iya lissafa su. In za a zaunawa akwai azkar, in za a tashi daga wani zama akwai azkar, in za a sa kaya akwai azkar, in za a cirewa akwai azkar. To waliyin Allah ku shine wanda yake kiyaye waɗanga azkar. Ki gwada ki gani yau Allah. Wala in kiyaye waɗanga azkar, ina gaya miki, mutum in bakinsa yake buɗewa wuta na fita sai ya barki. Wannan shine maganin kambun baka, shi an maganin maita, shi an maganin sihiri, shi an maganin sammu, shi an maganin duk wani sharri na ɗan adam ko na aljani. Don kai waliyin Allah ne. To shine ma'anar man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Duk wanda yake neman yayi gaba da waliyina, to ni kuma na masa izini, na masa fito na fito da yaƙi, ya fito mai, in ji Allah fa. Akwai wanda ya yaƙi da Allah? Babu. Wannan fa shine waliyi. Shi wala yara lahu rabban ghayra Allah. Waliyi bai tunanin wai yana da wani ubangiji banda Allah. Mu koma zuwa ga mahalicci mai kuma Allah. Wallahi mu sha mamaki. Mu koma mu bauta wa Allah. Mu koma matsayin ƙarshe wajen bauta. Mu daina shirka, mu daina bid'a, mu kora sai mu yi mamaki. Wallahi sai yanayin ƙasashenmu da yanayin garuruwanmu ya dawo ya da kasan yanayin da ba a taɓa yin abubuwa ba. Amma mu mun bar sa muna dukan taiki. Wannan ba daidai ba ne. Wa idza kana al-abdu kadhalika kana Allahu waliyuhu wa nasiruhu. In bawa ya zama haka, wannan sifa da mun ambata, to shi kuma Allah ya zama shi a waliyinsa, shi a mataimakin shi. Sai kaga wato mala'iku suna sabka suna baka kariya. A yaƙin Badar, Allah subhanahu wata'ala ya sauko da mala'iku bi 3000 min al-mala'ikati musawwimin. Mala'iku 3000 Allah ta'ala ya sauko da su su yi yaƙi tare da musulmi. Kai yanzu saukowar mala'iki tare da kai ƙaramin aiki ne? To mala'iki ko guda ya isa gabaki ɗaya ta damarawa. Amma mala'iki ɗaɗɗaya 3000 aka saukar da su suka yi tare da sahabbai. Wannan abu yana nuna cewa su sahabbai kenan waliyan Allah ne, sun kiyaye dokokin Allah. Amma ka diba a yaƙin Uhud, da yake sun ɗan saba matsayin jarabawa, sun ɗan saba wa doka matsayin jarabawa, shi ma Allah ta'ala bai sauko da mala'iki ko guda ba da niyyar ya jarrabe su. Kai a wannan yaƙi sai da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi aka karya masa haƙorin gaba. Ku kiyaye dokokin Allah, sai Allah zamo tare da ku. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine abin da Allah ta'ala yake cewa la khawfun alaihim. Waliyyi, wanga waliyin da ya ce sai ala inna awliya Allahi, to masu wannan sifofi, masu wannan ma'anoni su ne la khawfun alaihim, babu tsoro kan. Ba wai a tare leko a ta abubuwa ba. Wulayan ma har gado da ake yi, har da gado da ake yi, in mutum ya kafa majina, kafin ya tohe an tare a shahi. Wasu mutane haka ne. Ba haka ake gane waliyi ba. Ko kuma bakinsa kadan kadan da goro, wani wilaya ce. Ba haka ake gane ba. Kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah zama waliyi. Wato babu tsoro kansu a nan duniya. La ya'tarihim ma yujibu zalika. Ba abun da zai, duk abin da zai haifar da tsoro, to ba zai zama tare da su ba. Bal yastamirruna ala nashati was surur. Za su ci gaba a cikin nishaɗi Da farin ciki koyaushe, li thiqatihim billahi, saboda wato amintuwarsu da Allah. Shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, ina mamaki da al'amarin mu'mini. Mu'mini ana ya'ani waliyi kenan. Sai ya ce sha'aninsa gaba ki ɗaya alkhairi ne. Idan alkhairi ya same shi, sai ya gode ma Allah, sai Allah ya ƙara masa. In kuma jaraba ta same shi ta sharri, sai ya koma zuwa ga Allah ya tuba, kuma za a sai zama alkhairi gare shi. Ba wai an ce wali ba ya sabo ba, amma in ya sabo nan take yake tuba. Allah ba mu ikon tuba. To sai Allah ta'ala ce kuma wala hum yahzanuna, ba su zama suna baƙin ciki ba a lahira, bi ma'ana ba sa baƙin ciki dan sun bar 'ya'yansu babu mai tallafa musu. Su da sun san abin da sun ka bari. Ya zo cikin hadisi cewa la takafuna idza khafa an-nas, yani la yakafuna idza khafa an-nas wa la yahzanuna idza hazana an-nas. Wato su waliyan Allah ba sa tsoro idan mutane suka tsorata. Duk sa'ad da mutane an kai anko wajen tsoro, to su waliyan Allah ba sa tsoro. Sannan ba sa baƙin ciki idan mutane suka yi baƙin ciki. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya siffanta waɗannan waliyai sai ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani. Kun ji sifa guda biyu kacal ta waliyai a sauran ajiya. Na farko dai ya zama akwai imani a zuciyarki, kuma rukunansa manya-manya guda uku ne, bi ma'ana ginshiƙansa wanda akan su yake ɗoruwa. Na farko dai akwai ƙaulun bil lisan, mutum ya furta cewa ya yi imani, wa i'tiqadun bil qalbi, sannan kuma zuciyarsa ta ƙudurta, wa amalun bil jawari, kuma gabansa su ma su aikata. To sai da haka imani yake tsayuwa. Sannan daga cikin kuma rukunansa akwai al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ko wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Rukunan imani guda shida kenan wanda sun haɗu sannan imani kai cika. Wannan rukunan imani guda shida za mu ga babu guda cikinsu wanda ake gani kiri, shi yasa an ga abu da sunan imani kuma yake da wahala ganowa in ba wanda Allah ta'ala ya ɗora shi kan layi ba. Na farko dai mutum bai ga Allah ba, amma yi imani da shi. Sannan kuma bai ga mala'iku ba, amma kuma ya imani akwai su. Sannan littattafan nan ba gaban ka aka saukar da su ba daga sama zuwa ƙasa, labari an ka baka, amma kuma kai imani. Sannan kuma manzannin ma da aka aiko abu ne wanda aka yi biki ma, amma kuma kai imani da haka. Sannan kuma ga imani da ƙaddara, wato duk abin da ya same ka Allah ne, abin da ka rasa kuma Allah ne, alkhairin ƙaddara da kuma sharrinta. Wannan su ne rukunan imanin da ake son su ga mutum matsayin rukunin farko na wilaya. Sannan na biyu shine attaqwa, a samu tsoron Allah. Attaqwa shine nisantar abin da Allah ya hana da kuma kusantar abin da Allah ta'ala yake so, shine takawa. Abu ya haɗu kenan, ga imani kuma ga aiki, to wanga shi awali. Ai jama'u bainal imani wat taqwa, wato suka haɗa tsakanin imani da kuma tsoron Allah. Fal imanu huwa tasdiqu bi kulli ma ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi imani shine gaskatawa dukkanin abin da annabi ya zo da shi. Wat taqwa imtithalu amrillah, ita kuma takawa shine sadar da umarnin Allah subhanahu wata'ala wa wajtinabi nahyihi, da kuma nisantar haninsa. Qala Qushairi, Wani malami mai suna Kushairi ya ce, shartul waliyyi an yakuna mahfuzan, kama inna min shartin nabiyyi an yakuna ma'suman. Sharɗin waliyi kafin a ce wani waliyi ne, shi ne ya kasance shi mahfuzan, tsararre ne, wato bai yawan aikata manya-manyan laifuka. Kamar yadda ya kasance sharɗin annabi shi ma ya zama ma'asumi ne. Daga cikin sharuɗa na annabi ya zama tsararre ne, bai aikata aikinsa. Fa kullu man kana li shar'i alaihi i'tiradun fa huwa maghrurun. Duk wanda yake fito na fito da shari'a, Allah sai a yi yaƙi, Allah ya ce a bari, yaƙi bari, to wannan ba waliyi a sunan shi, sunan shi maghrur, wato abin rudi. An gane wannan ko? Mukhada'un, wato shi an yaudare shi. Waɗanda suka haɗa shi sun shi waliyi ne, sun yaudare shi. Ana duka mashi, ana cewa na aika waliyin Allah ne, wannan sunan shi rudu, dan waliyi bai ma son a gano shi waliyi ne. Huwa alladhi tawalat af'aluhu ala muwafaqa, shine wanda ayyukansa suka zamo akan dacewa ko yaushe. Daga cikin alamomin wilaya banda wannan da muka ambata akwai karama. Menene karama? Karama ita ce wani abun da ya saba ma al'ada ya faru gare ka. Misali, wani abin buƙata ya zo baka da ko sisi, kawai sai ka roƙi Allah, Allah ba ni kuɗi in sai wani abu. Kina lalaba sun jikaki, kawai sai ga kuɗi tun bace guda, ki ɗebo ki ba su ki biya. Idan mutum bai da kuɗi, shin ya dace a ce an samu kuɗi gare shi? To kawai sai ga cikin aljihunki ki ciro kuɗi ko jikaki. Wannan karama ce. Ko ki roƙi Allah lokacin da ake tsananin ruwa, tsananin fari, ya Allah kaga bayan ka ba su ba ruwan sama, Allah ka kawo mana ruwa. Kawai sai ga ruwa sata ta sun taho. Ko kuma a ga ke ta waje nan garin yaron ga ke tsinko ƴaƴan mangoro. Wannan ya sa al'ada ko abin da ya kamata ka tsinko ga mangoro ƴaƴan abin nan, dogon yaro, ƴaƴan dogon yaro. An gane? Ko ki tsinko dabino. To ita wannan karama ce. Ko kuma daga nan misali zuwa Sokoto ana share awa guda ana tafiya. Kawai ina barin kinan, ni jirgin sama ma ne hau daga nan zuwa Sokoto, ko wanda zo sai na same ka can Sokoto. Wannan karama ce. To sharaɗin karama za ku ji akwai ta, amma sharaɗinta dole ya zamo ke mumina ce, dole ya zamo aikin ki aikin Allah ne, ba ki ayyukan sabo, sannan mu yarda da cewa wanga abun karama ce. In kuma mun samu mutum wanga abubuwa suna bayyana gare shi ko su daga cikinsu, amma kuma kasurgumin ɗan damfara ne, ɗan iska ne, boka ne, ɗan sihiri ne, to wanga ba karama a sunanta ba, sunanta talala mai kamar sihiri. Ana gane ko? Don haka aya biyu mun ka fassara daga cikin ayoyi guda uku da aran mai karanta yanzu. Ɗayan ba ta samun shiga saboda ƙarancin lokaci. Za mu bari insha Allah sai gobe sai mu ci gaba da fassarar Lahumul Bushra fil hayatid dunya. Sai mu kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Ya Allah, mun yi tawassuli da wannan zama da kuma wannan ibada da muke yi ta wannan wata da sauran tsayuwar dare da muke yi da kuma ƙasar Alƙur'ani mai girma. Allah ka biya mana da bukatunmu gabaki ɗaya. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da take damun mu. Allah, mata masu ciki Allah sauke su lafiya, wanda ba su da kuma Allah shi ba su. Allah ya shirya da zuri'a mu ya Allah. Allah, masu neman yin zagon ƙasa a cikin wannan ƙasa ta mu ka san su, ba su koyo gare ka ba kuma ba su waye ka ba. Ya Allah, ka yi mana maganin su. Allah ka shirya da su idan su masu shirewa ne. In kuma ka sani cikin ilimin ka na gaibi cewa ba su shirewa, to Allah ka kare mu daga sharrin su ya Allah. Allah ka kama hannun shugabannin mu ka dora su bisa abin da yake daidai ne. Allah ya kama hannun shugabannin mu ka dora su bisa abin da yake shine daidai ne. Wannan siyasa da aka tafi nan gaba kaɗan, ya Allah, duk abin da a cikin na alkhairi Allah ka kawo mana da shi. Abin da kuma take tafe da shi na sharri Allah ka kawo mana da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. An yi kuma tambaya jiya, insha Allah an sai dai gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.